Wannan fotuna sun fito ne daga fadar shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, wanda aka wallafa su a yau nan. A rana ta biyu ta ziyara aiki da kuma wajen ziyara halartar bikin a ƙasar London, a birnin London na ƙasar Burtaniya, ma'ana na ƙasar Ingila, shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum. Babu shakka abin ya ɗauki hankalin mutane. Shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya yi wani ƙwarya-ƙwaryan taro na tattaunawa akan abin da ya shahi kasuwanci da zuba jari a Niger. A taron wanda ya gudana a yau kinnan, kamar yadda kuke gani kaɗan daga cikin wannan image. Ƙungiyoyi kusan sama da ƙungiyoyi da dama ne wanda suke ƙware wajen abin da ya shahi fannin tattalin arziki da kuma abin da ya shahi tattaunawa da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum tare da tawagarsa sama da kusan attajirai kusan kimanin 30 na gwamnati da kuma wasu masu zaman kansu da ke gudana ayyukan samar da kuɗaɗe, raya ƙasa da kuma abin da ya shahi ma'aikatu harkokin kasuwanci na ƙasashen waje da kuma haɗin gwiwa na abin da ya shahi ɓangaren kuɗi da bankuna da kamfanoni da dai sau da abin da ya shahi gine-gine, fannoni dai daban-daban wanda suka jibanci tattalin arziki, kasuwanci, gine-gine, samar da ababen more rayuwa da kuma abin da ya shahi lafiya, samar da ruwan sha tsabtattu da kuma abin da ya shahi makamashi. Wannan tattaunawa ta mai da hankali ta tsawon lokaci tare da shugaban namu, shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammadu Bazoum da masu ruwa da tsaki bisa abin da ya shahi zuba jari. Muhammad Bazoum ya ce ya yi matuƙar farin cikin ganin yadda haɗin gwiwa ƙasar Burtaniya ke ƙara ƙarfafa tsakanin ƙasar Burtaniya da ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Mun gane ainihin abu ne na sha'awa daga masu zuba jari na ƙasar Burtaniya a cikin ƙasarsu, kuma mun yi gaskiya Nijar tana da dama abin da ya shahi, tana da damammaki na gaske, kuma ƙasar Nijar za ta dukkan ba da ƙoƙarinta wajen jawo abokan zuba jari domin amfanin ƙasar da kuma al'ummar ƙasar bisa bunƙasa kasuwanci, bunƙasa kamfanoni da samar da kamfanonin kansu da kuma faɗaɗa su da kuma inganta su. Shugaban ƙasa ya ƙara da cewa hanyoyin da Nijar ke da su na fannoni daban-daban, abin da ya shahi tanade-tanade na abin da ya shahi ɓangarori daban-daban, har kusan kimanin Nijar tana tanadi har kusan kimanin sama da tana da hekta kusan kimanin miliyan 20 don ayyukan noma da kuma abin da ya shahi samar da abincin dabbobi waɗanda suka rage da kuma abin da ya shahi batutuwan abin da ya shahi ɓangarori na abin da ya shahi zinariya, iskar gas da kuma abin da ya shahi abubuwa daban-daban wanda suka jibanci arziki kenan na ƙarƙashin ƙasa. Nijar yanda aka yi shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya ce tattalin arziki a halin yanzu musamman ma tana buƙatar kusan kimanin abin da ya shahi ɓangaren makamashi da kuma abin da ya shahi samar da iskar gas da kuma abin da ya shahi abubuwan da ya shahi samar da isasshiyar wutar lantarki ga mazamna karkara da kuma inganta wutar lantarki ga mazamna birane. Yayin da yake jawabinsa, kowa an baya albarkacin baki, manya-manyan hamshakan masu zuba jari da makaraban mambobin gwamnatin ƙasar Burtaniya. Wannan muhimmiyar tattaunawa tana da matuƙar muhimmancin ƙwarai da gaske wadda za ta kawo amfani mai tarin yawa a jamhuriyar Nijar. Wannan tattaunawa idan ta kammala za mu zo mu ba ku ba'asi abubuwan da aka cimma matsaya da kuma abubuwan da aka samu. Za mu dawo da ƙarin bayani insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tusfule Nijar, wannan fotuna na dakarun sojoji da kuke gani, biki ne aka gabatar ƙarƙashin jagorancin ministan tsaron ƙasa Alkassoum Indattou a jihar Agadez, a makarantar horar da sojoji na musamman na ƙasa da ƙasa da ke fitowa daga sassa daban-daban na yammacin Afirka ta tsakiya da Afirka ta yamma. Sababbin sojoji kusan har kusan kimanin 220 daga ƙasashen waje. Ita wannan makaranta da kuke gani, makarantar horar da sojoji da ke jihar Agadez, wanda ake samun ƙasashe daban-daban da ke turo mutanensu domin su samu horo. Makaranta ce ta musamman. Ƙasashe bisa abin da ya shahi runduna yaƙi, bisa salon yaƙi daban-daban, da kuma shi ne karo na 16 wannan biki da aka yi. Kenan makarantar ta jima lalle tun lokacin tsohon shugaba Tanja Mamadu aka girka wannan makaranta, wanda ƙasashen duniya daban-daban ke turo mutanensu ana horar da su. Ƙasashen dai suna da yawa ƙwarai da gaske. Kafin mu zo da adadin ƙasashen da suka turo mutanensu suka samu horo na a wannan makaranta, kamar yadda kuke gani kaɗan daga cikin wannan image. A dukkan wannan shine mafi ƙaramci da Nijar ɗin ke da kusan abin da ya shahi biyan kuɗin abin da ya shahi sabulu da kuma bayan abubuwa dai iri-iri na ɓangaren abin da ya shahi abinci, abubuwan da ya shahi ita ma makarantar kanta wadda ke samun kulawa gaske bisa abin da ya shahi fannin babban ƙarƙashin jagorancin ministan tsaron ƙasa. Wannan makaranta take tana samun kulawa na musamman. Ƙasashe dai kusan wanda suke turo mutanen su na karatu a wannan makaranta sun haɗa da akwai mutanen ƙasar Cote d'Ivoire, akwai mutanen ƙasar Cameroon, akwai mutanen ƙasar Mali, akwai mutanen ƙasar Burkina Faso, akwai mutanen ƙasar Benin, akwai mutanen ƙasar Togo, akwai mutanen ƙasar Centrafrique, akwai mutanen ƙasar Chadi, akwai mutanen ƙasar Senegal, akwai mutanen ƙasar Guinea, akwai mutanen RDC Congo, akwai mutanen Congo Brazzaville, akwai mutanen ƙasar Niger. Wannan ƙasashe, wannan dakaru da kuke gani, 'yan ƙasashe daban-daban ne wanda suka samu horo na musamman a karo na 16 a makarantar horar da sojoji ta ƙasa da ƙasa da ke birnin Agadez na jamhuriyar Nijar. Assalamu alaikum Tusbulu Nijar. Madugun adawa ƙasar Senegal Usman Sonko zai fuskanci ɗauri a gidan yari. An yanke ma Usman Sonko hukunci a wata shari'a da aka gabatar a jiya a ranar Litinin, ma'ana jiya Landi. Jiya ranar Landi le 9 Mai 2023 a Dakar, babban birnin ƙasar Senegal. Usman Sonko, madugun 'yan adawa kuma babban jigo wanda ya mamaye zukatan matasan ƙasar Senegal, kuma wanda ke son sha'awar takarar shugabancin ƙasa a ƙasar ta Senegal. Wata kotu ta dakatar da ta yanke ma Usman Sonko hukuncin ɗaurin watanni 6 da kuma tara ta kuɗi wanda aka yi ma jagoran 'yan adawar ƙasar Senegal Usman Sonko. Usman Sonko dai an kamar yadda suke tuhuma shi da laifin ɓatanci akan wani ministan yawon buɗe ido na ƙasar ta Senegal, wanda aka ce Usman Sonko in ya yi ɓatanci a kansa ko kuma ganganu a kansa. Wannan hukuncin dai tun a rana a cikin watan Mars aka yanke shi. Sai a yanzu da ake cikin haga-hagar siyasa Ta harkokin shirye-shirye yadda yake mamaye zukatan matasa, irin ɗumbin matasan da yake tarawa ya wuce kima, ba a taɓa ganin shi ba a tarihin siyasar Senegal, kamar da jaridoji da ƙasar Senegal ɗin ke tabbatarwa. Tun a cikin watan Maris aka yanke mai hukunci, amma sai yanzu aka shigar da ƙara aka buƙaci a yanke ma Usman Sonko yin hukuncin, wanda kuma wasu mambobin wanda suka shigar da ƙara sun ce hukuncin da aka yanke mai wata 6 gaskiya ya yi kaɗan. A mashi tsauraran hukunci kamar yadda suka bayyana. Su bisu ma lamunta da wannan hukunci, wani wanga hukuncin na wata 6 ya yi kaɗan. Shi dai Usman Sonko, kamar da na ce muku, babban ne madugun adawa ne kuma babban ɗan siyasa ne, matashi ne, amma ya mamaye zukatan matasan ƙasar Senegal, inda suka ce a shirye suke su zaɓe shi a matsayin shugaban ƙasa domin su kifar da gwamnatin shugaba Macky Sall, kamar yadda su 'yan matasan ƙasa ke bayyanawa. Inda Usman Sonko yanzu dai kawo yanzu Usman, rahotanni na cewa Usman Sonko in ya ƙi halartar kotu, ya ƙi halarta, bai ma halarci wajen shari'a ba, kuma ya ce ba zai halarta ba har sai an tabbatar mishi da tsaronsa, ma'ana da tsaron lahiyar shi da tsaron shi a matsayin shi na madugu a da a ba shi masu tsaron shi kamar yadda dokar ƙasa ta tabbata, kamar yadda dokar ƙasa ta ba da. Amma Usman Sonko ƙin inda ake neman rayuwar shi, kamar da wasu bayanai ke cewa, wanda ma an janye jami'an tsaron da ke kula da lahiyar shi, wanda matasa ne, gungun matasa ne suka yi tsaye-tsayin daka na kare shi duk inda zai shiga, da gidan shi da inda zai shiga in zai hita, matasa ne masu jini a jika, 'yan ƙarhe ke biye da shi domin tabbatar da kare lahiyar shi, kamar yadda jaridodi da bayanai ke hitowa daga ƙasar ta Senegal.